Wakafi a cikin masu sana'o'i, misali ƙungiyar direbobi, za su iya yi wa kansu wakafi a junansu. Duk mota ɗaya in ta tashi, kai za ka sha mamakin kuɗaɗen da za a tara. Duk mota ɗaya in ta fita a tasha, akwai 1,000 ta wakafi a ciki. Duk mota ɗaya direba ya yi alkawari 1,000, yadda yake sallama ton, ya biya kuɗin masta, ya biya kuɗin busa, ya biya na ofis da biya waye, ya waye, ya zama akwai 1,000, ita kuma ta wakafi ce. A sa asusu a tasha ɗaya, za ka ga a rana ɗaya aƙalla watakila mota 100 ta tashi. Dubu dubu so 100 nawa kenan? 100,000. A wata ɗaya kana maganan nawa? Miliyan 3. Ɗan ƙanƙanin kuɗi, muna mamakin su zai da nan zai taru. Duk direban da ya haɗu da tsautsayi ya haɗari, da kuɗin wakafi sai a yi masa gyaran karaya. Duk direban da ya zama yana contributing wannan kuɗin, idan Allah ya jarrabe shi da jarrabawa ta rashin motarsa, za a iya siyan mota da kuɗin wakafin, kuma shi kuma a bashi tuƙi ya dinga tuka, yana kawo balance ga kwamitin wakafi, kuma at the same time shi an magance masa matsalarsa. Ƙananan dabaru da za mu iya amfani da su wajen magance matsalolinmu, gashi nan kuɗin ana tara kullum, amma ba mu farga gare su ba. Amma nagartaccen tsari ne da amintattun waɗanda za a bawa su ne babu. To daga cikin tsare-tsare na crowdfunded wakafi, za a iya yin sa ga direbobi da suke lodi, su sawa kansu wani kuɗi da za su iya yi. Hakanan ƙungiyar 'yan kasuwa, ƙungiyar teloli, ƙungiyar masu soya awara, duk za su iya yin waɗannan abubuwan. Shi ma nau'i ne da za su iya yi, ko dai su yi su rijistar foundation ɗinsu, ko kuma idan suna so za su iya sawa ƙarƙashin wata foundation da take da ayyukan wakafi don ta kula musu, ta juya musu, ƙarƙashin ta dawo musu da abinsu.